Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da zuwa wannan YouTube channel nawa mai suna Mai Data Tech TV. In yau ne farkon zuwan kai, ƙoƙari ka mana subscribe, liking, comment da dai sauransu. So a mana haƙuri, na ce zan yi bidiyo in ɗora tun ƙarfe 12, sai dai kuma lokaci a yanayi na aiki wani abu ya wannan, so sai a ɗan mana haƙuri. Insha Allahu za mu nuna muku yacce za ku yi amfani da app ɗin bayan kun yi rajista a wannan sabon update ɗin da na ce zan saki yau, ko in ce na sake shi. Abin da ya rage kawai in nuna yacce za ku yi amfani da shi, yacce za ku sa kuɗi ko yacce za ku yi withdraw. So tsare-tsaren su yana da kyau kamar yacce muka yi bincike. Bayan ka yi rajista za su baka $4. Kamar nan gurin kuka ga account ɗina ne, ina da naira $4 dai a ciki. So abin da kake buƙata $1 ne kawai domin ka tafi VIP 0. So in za ka yi recharging, za ka zo recharge, nan kuma withdrawal. Nan bayani ne game da su, nan withdrawal method ne, abin da ya kamata ka saka in za ka yi withdrawal. So bari mu gwada shiga withdrawal method. Kun gani na riga na sa address ina da zan yi withdrawal, wanda ko yanzu na yi withdrawal zai je da yardan mai duka. So ga shi nan dai. Aha. So misali in za ka yi recharging, za ka zo nan gurin, sai a ɗan jira. In bai ba, nan ya kamata ya nuna mana QR code. In bai ba, sai ka sake shiga. Aha, kun ga QR code ya fito. Ga wani address nan da suka baka, da shi za ka yi amfani. Ga wani guri nan copy, shi za ka danna domin kai copy ɗin wannan address ɗin. Sun ce, "Please make sure your deposit network is USDT TRC20. Other asset cannot be retrieved after." So dole sai USDT TRC20. In ka tura fiye da haka ko ba haka ba, za ka iya samun matsala wanda sai ka bibi customer service ɗinsu, abin da zai zama an samu delay. So kun ga gurin na sake zagaye muku shi. Sai ku shiga ku copy address. In za ku sayi USDT ɗin, zan ajiye namba na a ƙasan wannan bidiyon. Za ku iya mun magana domin a sai muku USDT. $1 kuke buƙata, amma $1 ba za ta turu ba kamar daga OKX saboda charges da wani abu makamanci da haka, sai dai $2. At least dai kana buƙatar ₦2,000 za ta yi maka komai domin ka fara wannan investment ko wannan business. So misali in za ka sayi VIP, ga wani guri nan an ce VIP, gashi nan na zagaye muku shi. Sai ku shiga VIP, gashi nan. Idan kuka duba an ce daily task, za ka yi task guda 10. Duk order ɗaya kana da $0.0350. Monthly income 10.50 USDT, daily profit 0.35. Abin da aka samu a kullum kenan. Wannan 0.35 din zai iya fita a VIP 0 kenan. Ga abin da aka saye shi, $1 kake buƙata kenan. In $2 ta zo, sai ka bar $1, $1 kuma sai ka sai wannan VIP din da ita, sai ka da ya kai $1 nan kuma ka tara, sai ka withdraw din kayanka. Ga wannan shi kuma $15 yake buƙata. Ga abin da zaka samu, ga su nan dai kuna gani. Ga monthly income ga shi nan, ga nan gurin ga shi nan dai, har da VIP na wajen $1,000 da wajen dala 18,000 ma da biyar. Wannan gaskiya kuɗi ne mai ƙarfi sosai wanda gaskiya sai dai masu ƙarfi, amma abin da aka samu kullum kuma yana da yawa. So wannan dama ce ita ma gaskiya mai kyau kamar yacce nake kawo muku updates. So wannan a taƙaice kenan. Nan ga application ɗin sun kana son app, in kana so ka ɗauko application, gashi nan za ka iya zuwa ka ɗauko. Nan za ka ga salary description, nan kuma za ka cire kuɗi, nan za ka yi recharging a gida kenan. Amma bara mu shiga withdrawal ku ga yacce tsarin gurin yake. Ba ma son bidiyon ya tsayi dai. Gashi nan minti 3, da yaddan mai duka ba zai wuce minti 5 ba. Aha, network problem. Aha, ga gurin nan, kun ga wallet ɗinka. Ga bayani nan game da withdrawal a nan ƙasa. Each withdrawal limit is 0.01. You can only withdraw your balance three times per day. Two payments will be made within 5 minutes after the withdrawal application is approved. The actual time is subjected to the system. Before submitting the withdrawal application, please set the pound password, bind withdrawal address. So ana buƙatar kafin ka wannan akwai payment password, gashi nan gurin payment password da kuma kuɗin da zaka cire. So wannan payment password ɗin ya kamata nuna muku inda za ku je ku saita shi. Sannan za ka sayi VIP ɗin, ga wani guri nan za ka iya ma da, ok sorry, in za ku yi task, in kana VIP 0 ko VIP 1, a nan za ka yi task ɗinka. Ga VIP 2 a kulle yake, da ke duk ba a sassiye shi ba. Ga na ƙarshe ma na VIP 10 ɗin nan na Amazon ne ma, kuma kowa ya san kamfanin Amazon. Ga wannan recharge and withdrawal record nan, kun ga nan duk wani abu da ka taɓa yi game da recharging ko wani abu makamanci da haka duk za a gani.
Kun gani ban yi ba, amma da yadda mai duka yau zan yi recharging. Ga nan gurin funding details, sai mutum ya shiga nan funding details. Kun ga yacce tsarin cikin yake, shi ma da ke ban yi komai ba. Yauwa, withdrawal method da na shige shi. TT shop, bari mu ga da ke gaskiya. Kun ga yacce tsarin cikin nan yake. Da ke na riga da na saka nawa ne, ba su bani dama in nuna muku gurin ba. Eh, ba za su bani dama in nuna muku wajen ba. Kun gani nan withdrawal na recharging, kamar daidai inda muka shiga ɗazu. Amma duk wanda bai gane ba zai iya mun magana. Zan ajiye link ɗina wanda duk wani social media na yana ciki, kamar WhatsApp, Facebook da sauransu. Nan task ne, idan kana task ɗin da za ka yi, in kuma ka yi completing za ka je nan ka gani in sun karɓa. Nan kuma link, yauwa, sorry, very important waje, very important waje a nan gurin. Na yi mistake ne. Very, very, very important. Wannan shine link ɗinka da zaka tura wa referral. Wannan kuma referral code ɗinka ne, ba ruwanka da shi in dai ka kwafi wancan. Sannan nan team ne, yanayin mutanen da kake da su. Nan reward, tax rebate, nan reward ne. So gashi nan dai duka dai bayanai ne su ma nan kowa zai iya shiga. Ina da mutum 14 a team ɗina, amma har yanzu ba wanda ya upgrading, dai suna jiran wannan bidiyon. Gashi nan dai ga team A, team B, team, gashi nan dai a taƙaice. Nan kuma yauwa, nan ma Telegram ne, customer service ɗin su kenan. Da ka danna haka, in kana Telegram zai baka, sai ka je ku yi magana da shi, wanda ni already na mai magana. So wannan dai shine a taƙaice. Kamar yacce muka ce, yau ne farkon zuwa, kai ƙoƙari kai mana subscribe, like, comment da dai sauransu. Mun gode.